Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Malam, wannan mai tambaya yana cewa idan ya haɗiye kaki yayin da yake yin alwala, shin malam akwai wani matsala dangane da ainihin alwalarsa?
Kawai dai ka zama dalo gaji. Eh, a to ai kazanta ne haɗiye kaki ko? In dai kuma ba da kuskure ya subuce maka ba, ko ba haka ba? To amma dai babu wata matsala dangane da alwalarka insha Allahu ta'ala. Amma dai bai kamata ba tun da shi tofar da shi ake yi saboda wata kazanta ne ko kuma ma wata kamar cuta da kake tofarwa, wallahu a'lam.
Wannan ya ce, malam, ni akwai wani abu da yake damuna. Akwai postin da akan yi a Facebook, za ga an yi cewa ana cewa idan har ka yarda da manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam ka yi sharing zuwa wasu group. Kenan idan baka yi ba malam, kai baka yarda da manzancin ba, wani abin yana damunsa.
To ina ruwanka da su? Akwai wanda ya isa ya hukunta maka cewa baka yi imani da Allah ba? Aka kawai ya turo wani shirmensa da hayaniyarsa ya ce wai in baka yi sharing ba baka yi imani ba. Wannan kuskure ne, kuma mutane su daina shiga gonar da ba tasu ba. Baka da ikon ka yanke imani daga mutum kawai da mujarradin abin da kai kawai kaga, kawai ka ce wannan abu ne mun bincika ya inganta daga Allah ko daga manzon Allah. Jama'a ku taimaka ku yi sharing saboda al'ummar musulmi su amfana. Wannan fa in ma abin da kai posting din yana da tabbas, yana da tushe kenan. Balantana an bi kwakwafin abubuwan da mutane suke posting, kusan kaso 85 cikin 100 wallahi hayaniya ne. Bai wuce ka ware kaso 10 ko 15 ko 20 ko 25 su ne gaskiyar ba, duk sauran hayaniya ne. To amma kai ma kana da matsala, in ka gani kawai sai ka tura, in ka gani he ka antaya. To ba daidai ba ne. Saboda haka waɗanda suke posting wai su cewa mutane wai idan ka yi imani da manzon Allah, ko kuma kai in kai masoyin manzon Allah ne ka tsaya kai sharing ko ka tsaya kai liking ko ka tsaya kai kaza. To yanzu abin da kake faɗa kamar kana cewa wanda bai tsaya yi sharing wannan posting ɗin naka ko ya liking ɗinsa ba, to kamar bai yi imani da Allah da manzon shi ba kenan. Wani ma har ka je yana cewa idan ba kai sharing ko kai posting ba to akwai bala'in da zai iya samun ka. Ko shi ne mai saukar da bala'in ni ban sani ba. Wani kuma ya ce idan kai sharing kai posting ka jira bayan kwana 3 akwai wani alheri da zai same ka. To shi ma ko shi ne mai saukar da alkhairan ba mu sani ba. To saboda haka waɗannan maganganu da mutane suke yi a kafafen yaɗa bayanai na zamani wallahi ba ƙananan kuskure ba ne. Kuma waɗannan kafofi na yaɗa bayanai na zamani suna daga cikin kafofin da suke haddasa fitina a wannan ƙasar tamu. Wasu maganganun da yawa ƙarya ne, amma mutane suna ɗaukar su gaskiya. Yanzu ko kun san rikicin 'yan SARS ɗin nan daga cikin abin da ya ruruta shi a kai kafofin yaɗa bayanan zamani? Akwai wanda suka ɗauki wasu hotunan ƙarya da wasu bidiyos na wasu abubuwa da suka faru since tun tale-tale tun can shekarun baya, kawai suka ɗora su a matsayin cewa ga abin da ke faruwa a Lagos, ga abin da ke faruwa a Ibadan, ga abin da ke faruwa a Port Harcourt da shauransu. Wannan ya tunzura wasu su ma suka fito suka fara mai da martani, alhalin waɗannan abubuwan ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Shi yasa bayan 'yan SARS ɗin nan akwai wasu gidajen talabijin da hukumar NBC ta fito ta saka musu taron kusan naira miliyan 3-3. Daga ciki akwai wata babbar gidan talabijin ta TVC News. Har tara aka saka musu saboda sun yada wasu bayanan da ba su da tushe balle makama. To kaga irin waɗannan al'amura ɗin su suke haddasa fitina. Kuma irin wannan jita-jitar a kanta ne fa Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da ya ayyuhal ladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Wasu mutane ne aka tura a je a karɓi zakka a gurinsu. Sai zama saƙon ba da zakkar bai isa gurinsu ba. Sai aka dawo aka gaya manzan Allah, ai an je an ce su ba da zakka, sun ce ba za su bayar ba.
To kuma ka'ida idan ka ƙi ba da zakka, ya kar ka ya kamata idan ka yi ridda. Annabi har ya fara shirye-shirye zai je ya farwa waɗannan mutane, sai ga aya daga gurin Allah. Allah ya ce in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Idan wani fasiki, kaga wanda ya kawo labarin sai Allah ya kira shi da me? Fasiki. In ya zo muku da labari ku yi bincike, saboda kar ku je ku afka wasu mutane. Ka duba kalmar da Allah ya faɗa, in ba fa Allah ba wanda ya isa ya faɗa wannan manzon Allah wannan kalmar. An tusibu qauman, sai Allah ya ce bi madha? Bi jahalatin, ai bi adami ilmin, ba ku san cewa abun nan ba haka yake ba, ku je ku afka musu. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimina, kuma ku dawo kuna nadama akan abin da kuka yi. Shi yasa bin diddigin magana babban muhimmin abu ne a cikin rayuwa da addini. Saboda haka mutane su tsoron Allah akan sharing da abubuwan da suke gani akan Facebook da sauransu. Lokacin da mahaifiyar Malam Muhammad Kabir Haruna ta rasu, tun kafin maganar ta je ko ina ni na ganta a Facebook, amma na kina gaya kowa. Ga su Malam Aminu mun yi karatu tare da su a kusa da gidan Alhaji Mamman Muri. Mun tayi suke ce min sun ga postin fa cewa mahaifiyar Malam Kabiru ya ta rasu. Mu yi magana a kai, na cewa ya saka ku, wa ya kira ka ya gaya ma a waya, kowa ka bincika, kawai gani kai fa akan waya an dora. Menene gaskiyar maganar, haka ne ba haka ba ne? Sanda muka tsaya har zuwa wahe gari muka bincika, muka yi wayoyi da waɗanda suke a kusa da hi, muka samu tabbaci, sannan mu ma muka yada. To haka ake al'amura. In ba haka ba wallahi za ka yi ta shirme baka sani ba. Al'amari ya zo ya ci kurkuɗe ma, ka zo kana cewa ai gani kai an ɗora. To da kaga an ɗora, wanda ya ɗora ɗin Allah ne ko annabi ko mala'ika Jibrilu? Su ne wanda in suka yi magana ba a tsaya bincike, ko ba haka ba ne? Kawai kai tsaye yadda ake yi. An gane magana da kyau ko? Amma in ba Allah da annabi ba, duk wanda ya magana Allah ya ce a bincike shi, fatabayyanu, ku bincika ku tabbatar da gaskiyarta kafin ku yada. To saboda haka irin abubuwan da mutane suke dorawa a ce ka yi sharing zaka ga alheri, ka yi sharing zaka yi kaza. Mu abubuwan da za mu yi wanda za mu ga alheri sai yawan su, ba sai abin da ka dora a Facebook, ko ba haka ba ne jama'a? Yanzu da Allah idan kai nafil, kai alwala, kai nafila raka'a biyu, ka roki Allah, ba za ka ga alheri ba? Ai kai kake da tabbacin ganin alheri ma. In ka shiga masallaci ka zauna ka lankwasa gwiwarka ka karanta izu biyu, ka ɗaga hannu ka gaya wa Allah matsalarka, ba za ka ga alheri ba? Jiya mun yi magana akan sabubban da ke jawo arziki, muka ce daga cikinsu akwai istighfari ko? Wani mutum la mahalla lahu min al-i'rabi yayi rubutu wai akan Facebook ya ce wai ka yaya ta za ka ga alheri? Ni da nake da ɗimbin abubuwan da Allah da Annabi Muhammadu suka gaya min cewa idan na yi su zan ga alheri, kai he ka zo ka gaya min zan ga alheri? To wannan yana daga cikin wautar da mutanenmu da ake yi. Sai mutum ya bar abin da yake da tabbas a kan shi, abin da yake da yaƙini, yana da aya, yana da hadisi, garari ya garau, sai je ya ɗauko abin da mujarradul ara ne da mujarradul zanni, tsantsar ra'ayi ne da kuma tsantsar zato. Kuma inna zanna la yughni min alhaqqi shay'a, shi ko zato baya wadatarwa wajen bayyana wa mutane gaskiya. Haka ne ko ba haka ba? Saboda haka mutane su ji tsoron Allah, su kauce wa ire-iren waɗannan abubuwa. Don haka kar ka dinga tada hankalinka wai a ce an yi posting, wai idan baka yi sharing ba, baka yi imani da annabi ba. To wanda ya faɗa ma wannan dai ya jira, zai ba da shaida a gaban Allah cewa waɗanda ba sa sharing abubuwansa ba su yi imani da Allah da manzon Allah ba. Zai yi jawabi wallahi. Amma kai ka daina tada hankalinka, kawai ka wuce abin ka ci gaba da sabgar gabanka kawai. Allah ya shiryar da mu.
Malam, wannan mai tambaya tana tambaya ne cewa malam mijinta ne wanda shi dai bai cika yi mata kyauta ba, amma kuma idan abokansa ko wasu mutane suka zo gurinsa, idan suka ba wa iyalan, suka ba wa 'ya'yan da su kansu, sai in ya shigo sai ya karɓe. Malam, ya matsayin wannan akai daga ciki?
Amma gaskiya kai kuma baka kyauta ba, akramaka Allah. Yi wallahi bai kyauta ba wallahi. Kai ba za ka bayar ba, kuma an bayar ka karɓe? Haba kai kuwa, ai na godin naka yayi yawa, ka zama na godi wallahi tallahi. Ina fata an fahimta. Ai ya kamata miji yana yi wa iyalansa ihsani. Muhammad Siddiqul Minshawi a cikin littafin sa Fannu Ta'amul har babi ya buɗe Ahsin ila zawjatik, kyautatawa matarka. An gane maganar da kyau ko? Kyautatawa matarka, yace kyautatawa yana daga cikin abin da ke ƙara soyayya da kuma danƙon zumunci tsakanin ma'aurata. Ka yi mata kyauta, ka mata ihsani saɓanin abin da menene kake mata na wajibi. To kuma kai baka kyautata ba, baka bayar ba, sannan in an zo kuma an ba wa yara ka karɓe, wallahi ka zama na godi, bawan Allah, ka zama na godi. Gaskiya baka kyauta ba. To abin da zan baki shawara, ki yi haƙuri, domin matsalar kuma ita ce ita mata da ita da duk abin da ta mallaka gaba ɗaya mallakar mijinta ne. Miji zai iya karɓar abin hannun matar shi ya mu'amalanci abin mu'amala ta kamar nasa, kamar yadda baba yake iya karɓar abin mace, abin nan ɗa ya mu'amalanci abin mu'amala kamar tasa. Yasa a musulunci mace ko da dukiyarta ne, ba a yadda ta ke wannan dukiyar ba sai ta nemi izinin waye? Mijinta. Ko da aikin alheri za ta yi da shi, sai ta nemi dama. Wane ina da kuɗi ₦100,000, na ji ana neman taimako a masallaci a guri kaza, za a sayi kaza, ina so in tura ₦10,000, ka yadda? In ya ce eh ya yadda, shikenan. In ya ce bai yadda ba, wallahi ba za ki yi ba. Yana da wannan power, yana da wannan ƙarfin. To amma ina so ku gane wani abu. Daga idan ya zama jarumtarka wahalar da na ƙasa kake yi, baka cika jarumi ba. Jarumi shine mutumin da yake tausayawa na ƙasa. Ina fata kun fahimci magana. Yanzu misali, zaki jarumi ne ko ba jarumi ba ne? Amma da Allah kalli rayuwarsa da 'ya'yansa, akwai wanda ke jin daɗi irin 'ya'yan zaki? Me yasa baya wahalar da su? Saboda daga cikin nau'in rahin jarumtar shine ya wahalar da su. In ya wahalar da su, jarumtarsa ta zama ta banza. Da haka duk inda kaga 'ya'yan zakuna to suna bin sa ne a baya, haka ne ko ba haka ba? Sai ya kama, ya kashe, ya ragargaza, ya faffasa, sannan sai su zo su ci, kafin su ma su kai matakin me girman da za su kama wa kansu. To kenan sai wannan ya nuna a cikar jarumi shine na ƙasa da hi su ji daɗi. Amma in har kana da jarumta na ƙasa da kai suna shan wahala, to jarumtarka ta zama ta banza. Saboda haka daga cikin kasancewar kana da dama akan matarka, Allah ya baka dama, dukiyarta ma sai kaga dama ta mu'amala da ita. To idan ta samu karka ƙwace mata, ka cika cikakken jarumi kenan. In so samu ba ta naka, in babu nakan to in ta samu nata ba ta dama ta yi amfani da shi ta hanyar da ta dace. Ke kuma duk lokacin da kika samu dukiya za ki mu'amala da ita, ki tambayi izinin mijinki. Idan ya yarda ki mu'amala da ita, in bai mu'amala ba, abin nan bai yarda ba, ki haƙura. Wannan shine abin da ya fi dacewa da ke a matsayinki na wacce ke ƙasa da shi. Yawwa, sannan kuma idan mijin mabuƙaci ne, wataƙila abinci ko wani abu makamancin haka yana gagararsa providing, to ba laifi bane an min kyauta ke ce wane ga wannan, wane ne ɗazu ya zo ya bamu, naga gidan nan babu shinkafa ko ba masara ko ba cefane, ko za a je a yi mana cefane da ita. Ke ma in kika yi haka kuma kin cika mace ta kirki ta gari a cikin gidanki. Ala ayyi halin, karɓar kuɗin mace ko mu'amala da shi yana da alaƙa da yanayi. Idan yanayi ya ba da damar a karɓa, to da kai da ita duk ku yi haƙuri, ka karɓi nata ta yi amfani da shi don solba matsalar gida. Amma idan kana cikin wadata, to ka bar musu na wanda suka samu kuma ka ƙara musu da naka, shine abin da ya fi dacewa, ba wai ka ƙwace ba. Jama'a kun fahimci maganar? Wallahu ta'ala a'lam.
To sai masu bukatun addu'o'i. Kafin nan akwai tafsiri na Dr. Umar Sani Sani Umar Jalemo wanda ya fassara na Hausa, wanda yake da buƙata a waje da samu insha Allah. Malam wannan yana bukatan addu'a, yana cewa yana yi wa malam fatan alkhairi, sannan yana neman addu'arsa da ƴan uwa. Akwai aiki da aka ɗauke su, amma yi documentation, an kuma tabbatar musu cewar sun samu wannan aiki. To amma akwai wani wanda suke zargin ya yi amfani da mukaminsa wajen canja sunayensu da kawo sunayen an saka. Malam suna roƙon malam da 'yan uwa su cikin addu'a, Allah Ubangiji ya wargaza wannan zalunci da ake so a yi musu. Wani ɗan uwa da yake cewa Allah sa yi cikin addu'a saboda ainihin wato aure da yake nema, ya nema abun ya wargaje, ya nema abun ya wargaje, yake fatan a sa cikin addu'a Allah Ubangiji ya tabbatar masa da afi alkhairi. Wannan yace ya sa filinsa a kasuwa don yayi sana'a, malam a sa cikin addu'a Allah Ubangiji ya sai da wannan fili Da daraja kuma ya sanya albarka cikin kasuwancin da zai yi. Wanda yake cewa shi babansa ba musulmi ba ne, shi amma kuma musulmi ne. Malam, baban nasa suna tare da baban baya yi masa komai, sace ba zai yi masa komai ba sai in ya koma coci, shi kuma ba zai koma ba. Yana buƙatar malam ɗan wasa ya cikin addu'a Allah ya tabbatar da imanin cikin musulunci. Wannan kuma yake cewa akwai masu zana jarrabawa da suke buƙatar malam da yan uwa sa su cikin addu'a Allah Ubangiji ya ba su sa'ar jarrabawa. Akwai masu neman admission daban-daban da suka rubuto suna buƙatar Allah ya ba su admission mai albarka. Akwai wanda suke cewa malam Allah ya wanda yake cewa malam Allah ya sa ya jarabe shi da damuwa da matsaloli da baƙin ciki na rayuwa. Yace malam yana roƙon ƴan uwa da malam sa cikin addu'a Allah Ubangiji ya yi masa irin wannan damuwa da matsaloli da ma wani musulmi da yake cikin ire-iren wa'annan. Akwai wanda yake cewa suna fama da ainihin wato shari'a da suke yi wadda an ɗauki tsawon lokaci ana yi, yana roƙon malam wasa cikin addu'a Allah Ubangiji ya fitar musu da haƙƙinsu ya kare su daga zaluncin da ake shirin yi musu. Wannan yake cewa akwai masu neman shiriya na kansu da 'ya'yansu, wanda yake cewa ya sa kaddarorinsa a kasuwa saboda biyan wasu bukatunsa, a roƙa masa Allah Allah ya sayar da wannan kaddarori ya samu ya warware wannan matsaloli nasa. Wanda yake cewa wani mutum ne, wani bawan Allah ne ya turo masa kaya don su yi kasuwanci, yake roƙon Allah a sa shi a cikin addu'a wannan kaya Allah Ubangiji ya sayar da shi wannan kaya ya sa albarka ciki ya kuma sa ya mayar masa da kuɗinsa kamar yadda ya turo masa kayansa. Akwai masu buƙatu na alkhairi akwai marasa lafiya daban-daban, kuma muna cikin masu buƙatu, ina fatan a samu cikin addu'a insha Allah.
To masha Allah, ‘yan uwa kun ji dukkanin bayin Allah mabukata, Allah shi ne mafi sani dangane da buƙatar kowa, kuma shi muke roƙa da sunayensa masu tsarki da siffofinsa maɗaukaka Allah ya amsa waɗannan bukatu gaba ɗaya da aka ambata. Allah Maɗaukakin sarki ya kuma biya buƙata. A wannan da yake fuskantar matsala da gurin mahaifinsa wanda ba musulmi ba, to ka sani dama daga cikin jarrabawa da Allah zai maka idan ka shigo addini, to zai jarrabe ka da matsaloli da yawa. Idan ka bi tarihin sahabbai za ka ji waɗanda suka sha baƙar wahala dangane da shigowarsu addinin musulunci. Haka idan za ka je a kwamiti na da'awa da yake nan Jeka da Fari, masallacin Bello Doma, ka tattauna da su 'yan kwamitin da kuma waɗanda suka shiga addinin musulunci, za ka ji waɗanda sun sha wahala fiye da taka. To amma haka suka daure suka yi ta tafiya har Allah Maɗaukakin sarki ya kawo musu mafita. Saboda haka wannan musuluncin da kake ciki dama kaɗan kenan daga cikin abin da ɗan adam zai fuskanta in ya riƙe shi. Saboda haka ka yi haƙuri, kuma muna addu'a Allah baka ikon cin wannan jarabawa. Shi ma mahaifinka Allah ya dawo da hi kan hanya ya higo cikin addinin musuluncin gaba ɗaya. To sannan masu buƙatun nan kamar yadda aka ji, muna addu'a duka Allah ya biya wa kowa buƙatunsa na alkhairi. Allah ya yi wa kowa damuwoyinsa. Waɗannan mutane su ma da suke ƙoƙarin neman aiki, ana nema a canja abubuwan da wasu sunaye daban, to Allah ya kwata muku haƙƙinku. Duk da cewa galibi sai ku zo mana da addu'ar kuna neman abu, in kun samu sai mu ji wayan, ko ba haka ba ne? Yawwa, maimakon ma ɗan taimakon da ake nema, a za a yi kaza, za a yi kaza, ka zo ka ce to malam muna daga cikin wanda aka yi mana addu'a akan abu kaza kuma mun samu, mun ji ana neman taimako za a sayi kaza, to mu ma ga namu gudunmuwar. Akalla kaga dai ai ka ɗan taimaka kai ma kuma ka yi abin da ya kamata. Yanzu gashi kun yi ta mana addu'a akan Allah kawo kuɗin corona, ko kuma mun yi addu'a yanzu ana ta ɗiga wa mutane, amma har yau ba wanda ya buga mun waya ya ce malam na samu 100,000 kaza, kuma wallahi ana ta samun wannan kuɗin. Ba za ku yi magana ba don kun san ban san kun samu ba, shi yasa kowa ya mun shiru ko? To saboda haka wallahi wasu suna nan suna ta samun wannan kuɗaɗe. Tun satin da ya wuce ake ta ɗiga mutane mai 700, mai 900, mai 800, mai 300, mafi karanci shine mai 200,000 ko 180 ko 100, har yanzu ni ban ji mai 150 ba. To kaga alhamdulillahi, matsalar shine mun fi yaya ta sharri ba ma yaya ta alheri, ko ba haka ba ne? Yanzu wannan kaga ai alheri ne, kuma abin a godewa gwamnati ne da ta taimaka bayan Allah. Akwai wanda wallahi ana ɗiga masa sai tafi je cinikin gida, dama gidan haya ya gallabe su, 800 da wani abu ko tara ne, ya je sayi gidan 700,000 da hi da matarsa da mahaifiyarsa, ya ɗauke su suka koma gidan. Yanzu da Allah ba a taimaki wannan ba? To kaga irin wannan shine. To amma matsalar ku shine in kun zo kuna ta surutu, to wata matsala ce. Amma in alheri ya zo sai kowa ya gum da bakin shi. Ko ba haka bane? Ba daidai bane wallahi. Mu zamanto musulmai adalai. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nas wa yakuna rasulu 'alaykum shahida. Allah ya umarce mu da yin adalci. Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala an la ta'dilu. In an yi ba daidai ba mu ce ba ai daidai ba. In kuma aka yi abin alheri mu ce an yi alheri. Saboda haka an raba kuɗin corona, Allah ya saka wa gwamnati da ta yi wannan ƙoƙari. Kuma ana kan rabawa, waɗanda ba samu ba kowa ya jira. In Allah ya da in dai ka cika, shi yasa muka ce duk waɗannan cike-ciken in ka je ka je ka cika. In ana biyan wani abu ka nemi ko bashi ka je ka biya, kar ka damu. Wallahi kana zaune zaka samu insha Allahu ta'ala. Abin rabo ne daga gurin Allah. Idan Allah ya kaddara da rabonka zaka samu. To amma mutanen mu sai suna ta ja baya. Suna ta ja baya, kuma sai abu ya samu mutum ya ta haɗiye yawo yana cewa ina ma da. A'a, to ai ina ma ɗin nan ita ne ta menene aka ce in ji Hausawa. Da na sani wai ƙeya ce ko? To saboda haka a dinga zuwa ana cika, kuma waɗanda suke da alaka da waɗannan cike-cike muna ƙara jan hankalinku da ku dinga taimakon jama'ar mu. Don Allah in kun ji wani abu da in an cika zai zama alheri, to ku kawo wa al'umma kuma ku fitar da magana da za ta wayar da kan mutane su je su cika. Saboda wannan yana daga cikin cikaton tabbacin cewa muna tare da ku a cikin addinin musulunci. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi min alkhairi. Imanin ɗayan ku bai cika, annabi ya ce har sai ya sowa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa na alheri. In dai kai ka cika kuma ka yadda a cika, to me yasa ba za ka ga ɗan uwanka ya je ya cika ba shi ma? Ko alherin da ka samu baka so ya samu. Saboda haka waɗanda suke da alaka da waɗannan abubuwa, don Allah ku taimaka al'ummar mu a dinga wayar musu da kai, kuma a dinga zuwa. In ka ga ba za ka iya samun guri da za ka yi bayani ba, ni ka zo ka saman ka ce malam ayi wa jama'a bayani akan abu kaza, in an yi za a samu kaza. Mu in Allah da za mu zo mu faɗa da izinin Allah. Jama'a kun fahimci magana? Yauwa. Sannan in akwai hanyar kuma da za ka taimaka abin ya isa, to ka taimaka ka zo mana da bayani cewa a same ka a guri kaza ko a ofis kaza, duk mu tura jama'a mu ce su je su same ka, ba matsala. Wallahi jama'a bari in faɗa muku, kun ga wannan abin da nake faɗa da shi ne waɗanda ba mu ba suka sha da mu. Kashe mana lasifikan nan. Kashe wannan ɗin ba. Okay. Kafin mu amsa tambaya, muna sanar da al'umma akwai wakili sadaka da muke bayarwa, da fatan 'yan hizba da sauran jama'ar mu za su zagaya. Allah kuma ya ba mu ikon taimakawa. To wannan da yana daga cikin kuskure ƙwarai da gaske, wato masu karaya sai su kwanta a ɗaki, kuma in an tashi kwantar da su ba za a kwantar da su saitin alƙibla ba, sai zamto suna sallar suna kallon wata alƙibla. Wato shi fuskantar alƙibla wato yana da alaƙa da yanayin da marar lafiya yake tattare da shi. Idan marar lafiya akwai yiwuwar yadda za a juya shi ya kuma fuskanci alƙibla ɗin, wannan shine abin da ya fi kuma shine abin da ya tabbata. Amma in yanayinsa ya kai dole sai dai a bar shi a haka, ko kuma tsarin gado ne na asibiti an gindaya shi ba yadda ya kamata ba, to shikenan in zai yiwu ya tashi ya juya ya yi sallah ya fuskanci alƙibla ya yi. Idan ba zai yiwu ba kuma an ga juya hidin zai haifar da matsala ko a karayarsa ko fami a ciwonsa ko wani a makamancin haka, shikenan. Amma dai sakewa ɗin kawai a dinga yin sallar ba a kallon alƙibla kuma ba a duba yiwuwar iya juyawa, wannan gaskiya ba daidai ba ne, wannan kuskure ne gaskiya. Wallahu ta'ala alam.
Mai tambaya na gaba yana cewa, shin malam zai yiwu a kawo ƙasa a cikin faranti domin mara lafiya ya yi taimama da shi?
Rangadadas ma kuwa, wannan shine ma abin da ya fi cancanta, a ɗebo ƙasa a tire ko a faranti a kawo gaban maras lafiya. Idan ya tashi ya bugi taimamar da hannayensa guda biyu, ya hure hannayensa, ya shafi fuskarsa da kuma Tafukan hannayensa. Wannan shine abin da ya fi cancanta. Idan ma an ga ɗebo ƙasar zai hawa halar, a ɗauko wani dutse babba ko ƙarami a zuwa ajiye masa a kusa da shi ko a gefen gadon shi, ya dinga bugar kan wannan dutse ko kuma wani gutsuran bulok ɗin laka ko mai ƙanƙantarsa, ko da ba zai cika masa tafin hannu in ya zo bugawa ba, ba buƙatar sai ya cika tafin hannun shi ba, ko da ƙarami ne wanda bai wuce dunkulan hannu ba, wanda zai dafa kan shi da hannayensa guda biyu, ya halatta a yi amfani da wannan. Wallahu ta'ala alam.
Mai tambaya na gaba yana cewa, malam, akwai wasu matan da sukan yi wata 2 zuwa wata 3 ba sa yin jini, kuma idan suka tashi yin jinin ba sa wuce kwana 2 sannan ya ɗauke. Shin wannan ciwo ne ko kuma haka halittarsu yake?
Gaskiya a je a ga likita galibi, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana lokacin da na Aisha jinin al'ada ya same ta a lokacin tana sun tafi aikin hajji, ya faɗa mata cewa wannan jini da kike gani wani abu ne wanda Allah ya rubuta a kanku ku mata ‘ya'yan Adam. An gane magana da kyau ko? Ku mata ‘ya'yan Adam. Saboda haka idan ya zo miki ki dakatar da sallah da sauran ibadu har sai ya ɗauki. Manzo Allah yake ce mata faf'ali kulla shay'in illa tawaf. Ki duk abin da zaki, dawafi ne kaɗai ba zaki ba, sai lokacin da ya tsaya sannan sai ki je kira ma wannan dawafi din. To in ka ga mace ba ta jinin al'ada, gaskiya akwai damuwa. Akan samu kamar yadda na faɗa mafi karanci, amma in ka ga mace ta share wata 2, wata 3, wata 4 ba ta yi jinin al'ada ba, gaskiya ta je ta binciki likita, akwai matsala. Amma asali ya kamata tana yin jinin nan ko da kwa sau ɗaya ne, kwana ɗaya a wata ko kwana 2, ya kamata a ce tana yin shi. Wallahu ta'ala a'lam.
Malam, mai tambaya na gaba yana cewa janaba ya kama shi yana kwance a cikin masallaci, amma ruwan ba zai ishe shi yayi wanka ba, amma ruwan zai ishe shi yayi alwala. Shin yayi alwala zai yi sallah da shi ba tare da ya wankan ba?
Gaskiya ba zai yiwu dan ka kwana a masallaci janaba ta kama ka, ka ainihin wato yi alwala da wannan ruwa ba. Idan ba zai ishe ka wanka ba, kuma kana koran fitar lokaci, kuma babu ruwa a kusa da kai, to sai ka fita ƙofar masallacin sai ka bugi taimama, sai ka zo sai ka yi sallah. Bayan ka yi sallah sannan sai ka je ka nemi ruwa daga baya ka yi wanka, sannan sai ka yi sallolin gaba. Amma ka yi alwala haka ba tare da ka yi ainihin wato wanka ba, wannan ba daidai ba ne ba, kuma in kai haka sallar ka ba ta yi ba. Amma idan misali ba ruwan a kusa ne, kuma kamar yadda ka faɗa ya ma karanci ba zai yi ishe ka yin wanka ba, to sai ka ainihin wato fita ka yi taimama sai ka yi sallar ka, sannan daga baya kuma ka yi wanka sai ka ainihin wato ci gaba da sauran ibadu. Wallahu a'lam.
Mai tambaya na gaba yana cewa malam, ya ce shi ne wankan janaba, yana cikin wankan janaba sai ya taɓa gaban shi, shin zai yi sallah da haka ko kuma sai ya sake yin wani alwala?
Yana cikin wankan janaba?
Eh, sai ya taɓa gaban shi.
To kai dama ka taɓa ka yi wanka baka taɓa gaban ka ba? Ai ba zai yiwu ba yi. Yawwa, ai wanka dole sai ka taɓa koma ina a jikinka. Saboda haka wannan taɓa gabanka da kai a halin kana wanka ba zai cutar da wankanka ba, ba zai kuma hana ka wankanka karɓuwa ba. Kai ya gaya wa ya ce yana nufin bayan alwala?
Wataƙila ya gama wankan.
Yawwa. Idan kana nufin bayan ka gama wanka ne sannan ka taɓa gabanka, to yanzu tambayar da za mu yi ma shine da wannan nufi ne ka taɓa gabanka. Idan ka taɓa ne da nufin ka ji daɗi, to alwalarka ta ɓaci sai ka saki. Amma idan larura ne ta sa ka taɓa, kana buƙatar ka sosa ne, ka ji ƙaiƙayi ko wani makamancin haka, to wannan babu matsala, wankanka yana nan, alwalarka tana nan. An gane magana? In kuma a cikin wanka ne ka taɓa gaban naka, to dama ka taɓa yin wanka baka taɓa jikinka ba, ba zai yiwu ba. Saboda haka wannan ba matsala ba ce insha Allahu ta'ala. Wallahu a'lam.
Mai tambaya na gaba yana cewa malam, shin ni ne ina bawali sai da ƙarshen bawalin sai mani ya fito mun, shin tsarki zan yi ko kuma wankan janaba zan yi?
Ka tabbatar maniyin ne? Domin galibi abin da ke fitowa aqibal baw suka ce shine me? Yawwa, wadi. Yawwa, mazi shi yana fita ne inda shahawati sugura, amma wadi shi yake fita aqibal baw, bayan fitsari ya fita shi ya biyo baya, ko kuma ya fara fita kafin fitsari. To in ka tabbatar maniyi ne, to dole zaka je kai wanka. Amma idan baka fahimta ba ne, ka tsaya ka bambance su. Shi maniyi Yana fita ne inda jima, ko kuma a ainihin wato mafarki, idan mutum ya yi mafarkin ya sadu da mace, ko kuma yana bacci ya tashi ya ganshi a jiki, ko kuma ya mulmula azzakarin shi, abinda shari'a take kiransa istimna'i, ya mulmula azzakarin shi ko gaban shi, ko kuma ta sa wani abu a gabanta har ya fita. Sannan mun karanta Malam Abdulazim Albadawi ya ce mani yana fita ne da me? Da tsartuwa, ba yana fita ne kamar yadda fitsari ko kuma kamar yadda wadi ke fita ba. Shi sai ya yi tsartuwa kuma an ji daɗi yayin me? Yayin fitar shi, an ji daɗin fitar shi, kamar mutum ya sadu da mace ko wani a makamancin haka. So in ba ka bambanta abin ba, wadi zai iya fita sai ka ɗauka mani ne, don mun kusan kaurin su iri ɗaya ne kuma kusan launin su iri ɗaya ne, sai dai akwai bambanci. Shi mani yana da kauri sosai, amma wadi a tsinke ki, a tsinke ki. Ina fata kuna fahimta, domin yana fitowa ne tare da me? Tare da fitsari ko kuma bayan fitsari. So don haka yana ɗan alamun ruwa-ruwa, bahi da kauri kamar yadda mani yake fita. So saboda haka na fi tsammanin wadi ne. In wadi ne, hukuncinsa hukuncin fitsari ne, yadda ake tsarki haka shi ma ake masa tsarki. Haka in mazi ne, shi ma hukuncinsa hukuncin fitsari ne. In ya taɓa tufafi, a saka ruwa a jiki, idan bai taɓa ba, a yi tsarki kawai, a je a yi alwala, a yi sallah, babu wanka. Amma in ka tabbatar mani ne, kamar yadda muka baka ta'arifin yadda mani ke fita, to nan kuma wanka ya kama ka, wallahu a'lam.
Ya tambaya na ƙarshe, malam yana cewa shin idan wani uzuri ya sa ya yi taimama da katanga, zai hura hannayen shi ne ko kuma ba zai hure ba?
Za ka hura hannayenka bayan ka bugi wannan katanga ɗin. Ina fata an fahimta. Kar ka damu da cewa baka taɓo ƙasa ba a jiki. Shi hurewar ba yana nufin akwai ƙasa a jikinka ba ne. Wato yadda shari'ar ta ce ka taɓa, haka shari'ar ta ce ka hure. Kun fahimci maganar da kyau ko? Haka shari'ar ta ce ka yi me? Ka hure. An gane maganar da kyau ko? Akwai abubuwan da shari'a ta ce a yi, ba wai tana nufin idan an yi su an yi abu kaza ba, a'a, ita shari'ar ne ta ce a yi haka kawai. To yin hakan baya nuna cewa saboda kaza ne ko saboda kaza. Yanzu misali, a ina ake yin sujuda? Eh, goshinka ya kai ina ake cewa? Ƙasa. To shikenan, yanzu duk nan masallacin in muka yi sujuda, goshin mu ina yake tabawa?
Kafet.
Kafet. To muka ce dole sai ƙasa, yasa ba ana nufin sai mun taɓa dandamalin ƙasa ba, amma ka sauke goshinka a ƙar. Kun gane magana da nake nufi? So in aka ce ƙasa ake nufi, to kowanne gurbin mai sujuda sai an tona, sai a zuba ƙasa, a barbaɗa ƙasa a gurin, in mun zo sujuda mu dinga ɗora gosunan mu a kai. So ba haka ake nufi ba. Abinda ake nufi kawai goshinka ya taɓa ƙar, kada ka ɗage shi baya ƙasa baya sama. Jama'a kun fahimta? To haka kuma nan cewa aka yi ka hure, ba wai dole sai da me a cikin tafin hannunka ba, ƙasa ba. In dai kana fahimta da kyau, to ka gane ina muka dosa da wannan magana, wallahu a'lam.
Sai masu addu'o'i, malam. Wannan ba sun maka dogon addu'a da kai da iyayenka. Amin ya rabbi. Ya ce malam sun sa wani abu a gaba, Allah ya tabbatar musu da alkhairi, suna roƙon ƴan uwa a sa su a cikin addu'a. Wannan kuma yana roƙon shiriya, sannan kuma ya cika fom ɗin nisal, yana roƙon malam da ƴan uwa sa shi a cikin addu'a. Wannan kuma ya ce malam iyalina ranar Monday in Allah ya kai mu za mu ta CS. Ina roƙon malam da ƴan uwa a sa ta cikin addu'a, Allah ya sa ta haihu da kanta kafin ran Monday din, idan shine mafi alkhairi. Wannan kuma ya ce mai gidan shi zai sake shi, zai yanta shi kenan. Yana roƙon ƴan uwa a sa shi a cikin addu'a, Allah ya tabbatar da abin da ya fi alkhairi da sauran marasa lafiya. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah. To masha Allah. To yan uwa, kamar yadda muka ji akwai masu bukatun addu'o'i da yawa, kuma dukanmu nan na san muna da bukatun addu'o'i da yawa. To muna roƙonka Allah da sunayenka masu tsarki da sufofinka maɗaukaka, Allah ka amsa mana bukatunmu na alkhairi. To kafin na yi addu'o'i akwai bayanai da ya kamata na yi muku. A na farko dai, alhamdulillahi rabbil alamin, dangane da gyaran sifiku da muka yi. A mun nemi taimako a gurin bayin Allah domin mu gyara waɗannan sifiku, kuma kamar yadda kowa yake ji dai gaskiya sifikunmu na yanzu sun gyaru daidai gwargwado, suna fitar da sauti yadda ya kamata. Ko shekaran jiya a ko jiya ne na ji kiran sallar asuba ina kwance a gida, abinda na jima ban ji ba wallahi, ina fanta na jiyo kiran sallar kawu, An gane ko? So lalle alamun sun nuna wannan spiku gaskiya sun gyaru. Muna kuma ƙara addu'a Allah ya ƙara tsare lalacewarsu da kuma ɓacinsu. To gaskiya jama'a sun ba da gudunmawa, an kawo gudunmawa da yawa. Alhamdulillahi, mun yi aiki har kuɗi sun shaura dangane da wannan aiki da muka yi. To dama muna da wata tsohuwar buƙata da in ba ku manta ba tun kafin maganar wannan a sifiku, wannan magana ta kenan cewa ma'aikatanmu na social media sun rubuto mana doguwar takarda zuwa ga kwamiti na media wanda suke neman kuɗi zunzurutu kusan naira 250,000 da wani abu. Ina jin mun faɗa muku a nan aiko, muka ce idan akwai wanda zai taimaka ya ba mu wannan kuɗi domin gaya saya musu waɗannan kayayyakin aiki muna buƙata. Daga cikin kayayyakin aikin akwai kwamfutocinsu sun tsufa. Gaskiyar magana dama kwamfutoci ne ƙanana waɗanda RAM ɗinsu da abubuwan da ake storing a kansu gaskiya ba manyan kwamfutoci ba ne, kuma ayyukanmu kullum ƙara su muke, kuma kullum ayyukan ƙaruwa suke. To sannan kwamfutocin nan sun ɗan daku, sun ji jiki, wataran ma wallahi za su zo su yi aiki ma ba za su yi aikin ba kwata-kwata. So gaskiya sun rubuto suna buƙatar kwamfutoci guda biyu wanda kowace kuɗinta naira 75,000 biyar. Kaga su kansu sun ja kusan naira 150,000. To sannan muna buƙatar ƙarin waya na ɗaukar wannan karatu namu wanda ita ma kuɗinta kusan naira 70,000 da wani abu. To alhamdulillah, ita a ɓangaren waya akwai wani bawan Allah da ya ce ya ji muna da asusu da muka fara yi na waya kusan naira 26,000. Na ce masa lalle haka ne. Ya ce to da Allah a kawo na mu faɗi wacce irin waya muke buƙata, zai cika ta sai ya saya mana. To na dai karɓi kuɗin a gurinsu, na ɗan neme shi kusan sau biyu ko sau uku, ya ce min da ɗan dakance shi, har yanzu dai bai sake a nema na ba, amma dai muna fata watakila ma yanzu yana ji na, ba mu san uzurin da ya hana shi cika wannan alkawari ba, amma dai muna fata zai cika insha Allahu ta'ala. To sai kuma maganan waɗannan kwamfutoci da kuma wasu ƙananan abubuwa, wasu cables da suke buƙata, wanda shi ne zai ci wancan kuɗi. So a taƙaice dai muna da kuɗi da ya shaura yanzu haka na wannan aiki, amma bai kai yawan da za mu saya musu waɗannan sauran kayan aiki da suke buƙata ba. So saboda haka muna ƙara jaddadawa al'umma godiyarmu, Allah ya saka kowa da alkhairi. Wannan aiki da kuke gani, wallahi haka za mu yi ta tafiya fa, ba zai ƙare ba. In ka ji ya ƙare to sai mun tafi kabari. Yawwa, to nan ne aiki ya ƙare, kuma a nan ɗin ma wani aikin aka fara, amma muna fata Allah ya sa na can ɗin mu fara akan sa'a, akan daidai, kuma a bisa sakamako mai kyau mai inganci. So saboda haka a yi haƙuri, kada mutane su ga ko mun matsa. Wallahi muna so mu inganta aikin ne, kuma ingantuwar aikin shine ingantuwar makomarmu a gobe kiyama. Da ni da nake zama in karanta ma, da kai da kake zama ka saurara, dukkanmu muna da haƙƙi wajen mu taimaka wannan addini da dukkanin abin da Allah ya hore mana, imma na karatu din, imma na dukiyar, imma na shawara, imma na ainihin wato yin abin da ya dace. Idan kuka lura za ku ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Allah ya haɗa shi da dukkanin ɓangarori na rayuwa a cikin sahabban shi. Akwai wanda sahabi ne mai bawa manzon Allah shawara, shi ba shi da kuɗi kuma ba shi da ilimi, amma duk wani abu da ya taso in ya ga annabi cewa a yi kaza, in annabi ya kuma sai a samu nasara. To muna buƙatar irin ka kai ma. Akwai wanda za ka ga shi ya ƙware a rubutu, sai annabi ya ce ka zama min sakatare na, daga an sauke aya ka zo ka rubuta ta, sakataren manzon Allah. To muna buƙatar ka in ka ƙware a irin wannan za ka ba da gudunmuwa. Akwai wanda shi ƙarfi yake da shi, ba shi da kuɗi, amma idan aikin ƙarfi ya tashi ko aka fita filin daga wajen dakuwa ko, to shi zai zage kuma za a yi aiki a wannan gurin. Ina fata an fahimta. To shi ma ana buƙatarsa. Akwai kuma wanda za ka ga sahibu sirri rasulillahi ne, annabi bai yadda ya ba wa kowa sirri ba in ba wa ba, in ba Huzaifatu dan Yaman ba. Take ake masa sahibu sirri rasulillah. Duk wata magana da annabi yake so a ɓoye ta katta fantsama, to shi yake kira ya gaya masa. To kaga shi ma yana ba da gudunmuwa a fagensa ko? Akwai kuma irin su Abubakar, wanda su kuma in an yi kururuwa an ce ana buƙatar kuɗi, za su shiga su fito da duk abin da suka mallaka ma gaba ɗaya. Akwai irin su Usman, wanda za su ba da raƙuma 100 da kayan da ke kansu Sadaka. Kai ka taɓa ganin wanda ya ba da raƙumi 100? Ko yanzu fa aka yi jimillar kuɗin raƙumi 100, kuɗin ba kaɗan ba ne. Yanzu da Allah raƙumi aƙalla zai kai nawa? 400,000 da wani abu ya sama. To mu bar shi a 400. Don Allah 400,000 sau 100 nawa ne? Ka san waye Usmanu tukunna. 400,000 sau huɗu sau miliyan 400 ko? Ka ji ko? Miliyan nawa? 400. Banda kayan da aka sayo, wannan iya raƙuman ne, haka ya tura su duk ya ce ya ba manzan Allah gaba ɗaya. Shi yasa an ce radiyallahu anhum, kar kai musu bakin ciki, sun cancanta ne. Wallahi malam sun cancanta, domin sun yi abin da a lokacin fa ba wata walwala ta dukiya da kuɗi da mutane suke gadara da shi a yanzu, amma suka iya cire irin wannan kuɗin su bawa Allah. Ballantana mu yanzu muna gadara da dukiyar da kuɗi da kayan alatu, amma ba ma iya ɗaya cikin goman abin da suka yi. Jama'a haka ne ko ba haka ba? To saboda haka babu fagen da ba a buƙatar mutane su taimaka wa addini. Saboda haka waɗannan ayyuka suna nan za su ci gaba da gudana, kuma ku ɗin nan ku ne namu, kuma ku za mu gaya wa matsalarmu, kuma ku taimaka a yi maganin matsalolin. Saboda da'awa ce wanda take buƙatar isa zuwa gurare da yawa. So idan ko ba a tsaya aka tattala mata kayan aiki ingantattu ba, to za a ci gaba da tafiya ne ana samun matsaloli. Yanzu idan na ce muku akwai karatuttuka da yawa wanda sakamakon irin waɗannan matsalolin da muke da su kafin mu gano, wallahi yanzu haka an yi karatun an wuce, amma rekodin ɗin ya samu matsala. In an zo an nemi kasusuwan za a ji wane wannan ya ɗauke, wannan iska, wannan kaza, wannan kaza. To kaga babu daɗi, mai karantarwa baya son irin wannan. To abin da ya jawo irin wannan kuma shine lalacewar kayan aikin da muka samu, wanda kuma nan gaba za a zo a nemi karatuttukan nan. Shi yasa muke so yanzu mu inganta ingantawar da insha Allahu ta'ala ba za mu dinga fuskantar irin waɗannan ainihin wato matsaloli ba. Don haka sauran kuɗi suna nan a ajiye, ya kai akalla kuɗi mai yawa gaskiya, ba dole sai na faɗa muku adadinsa ba, amma dai muna buƙatar gudunmawa jama'a su kawo domin a cikata a yi waɗannan ayyuka da suka saura. Da fatan Allah ya ba mu ikon taimakawa, Allah kuma ya taimake mu duniyar mu da lahirar mu. Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi. Muna addu'a waɗanda suka ba da gudunmawarsu har wannan aiki ya zo ƙarshe, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sa aljanna ce makomar mu da mu da ku baki ɗaya.
Kuɗin da aka nema yanzu.
Yau wato ga kuma weekly sadaka da muke nema, an samu zunzurutun kuɗi naira 10,580 ko? Me ne aka rubuta a can sama ko?
A wannan babu.
Ok, to naira 10,580 da kun rubuta mana. Malam Salihu bai zo ba ne? Ok, da an haɗa mana total hadda na.
Takardar lissafin yana wajen shi.
Eh, amma wancan ɗin ina jin 248,880 ne.
To sai a haɗa da wannan.
Eh, eh, da arba'in da.
200,000.
To amma muna so mu saye ta saboda balance ɗinta yana da tsoka, akalla kowanne wata za mu dinga samun abin da bai gaza 30,000 ba akalla. To kaga ai kuɗi za su haɓaka da yawa idan an samu wannan ko? To Allah ya sa mu dace, Allah ya saka kowa da alkhairi. Kowa ya buɗe hannunsa za mu yi addu'a, Allah ya amsa mana ya biya mana bukatunmu na alkhairi. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka masu tsarki da siffofinka maɗaukaka, Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Allah ka yaye mana matsaloli da damuwoyinmu, damuwoyin da muke ciki Allah Maɗaukakin sarki ka yaye mana. Akwai wani ɗan uwa da ainihin wato motarsa ta samu hatsari, wanda wannan ɗan uwa yana daga cikin masu taimaka mana wajen abin da ya shafi yan abubuwa na gwamnati gwamnati da ake ciccikawa ɗin nan, yana taimakawa wajen yadda za a samu wannan al'amari ya tabbata ga yan uwanmu da kuma al'ummarmu. To ya samu matsala, motarsa ta yi hatsari, amma dai alhamdulillah tana gurin gyara. So yana buƙatar a sashi addu'a. Muna addu'a subhanahu wata'ala ya tada wannan mota, ya kuma sa albarka a rayuwar shi, ya biya masa bukatunsa na alkhairi. Haka kuma akwai wani bawan Allah shi ma da yanzu ya tura min text cewa da Allah a sashi addu'a akan bukatunsa. Muna addu'a Allah ya yaye masa damuwarsa, ya biya masa bukatunsa na alkhairi. Akwai marasa lafiya da muke da su, muna addu'a Allah ya ba su lafiya. Akwai 'yan kasuwa, muna addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya sa albarka a kasuwarsu. Akwai ma'aikatanmu na gwamnati da jami'an tsaronmu, muna addu'a duka Allah ya taimake su a cikin aikinsu da ofisohinsu. Akwai kuma waɗanda suke ma'aikata da suka shafi ɓangaren harkoki na siyasa masu taimakonmu da taimakon addini da taimakon al'umma, Allah ka ƙara musu hazaƙa da taimakon jama'a. Duk wanda yake ba da gudunmuwa wa wannan al'umma ta kowace hanya, ya Allah ka san gudunmuwar da ke bayarwa, damuwarsa Allah ko ya faɗa ko bai faɗa ba kai ka santa, Allah ka yaye masa wannan damuwar. Allah ka yaye mana damuwoyinmu. Allah ka sa aljanna ce makomar mu. Matsaloli da ake fama da su na talauci da bakin ciki da tajribi da mayata da suke faruwa cikin mutane, Allah ka yaye mana. Ya Allah, muna roƙonka duk abin da mutum yake nema na alheri musulmi a wannan ƙasa, a wannan jiha, a ma duniya baki ɗaya, Allah ka biya masa wannan buƙata ta alkhairi. Abin da yake bin wani musulmi na sharri ko na matsala ko na damuwa, Allah ka yaye masa wannan matsalar. Allah ka yi masa maganin wannan sharri. Ya Allah, ma'aikatanmu duka Allah ka haɗa mu da su a aljanna. Allah ka biya musu bukatunsu na alkhairi. Yan kwamitinmu da yan midiyarmu da sauran ma'aikatanmu duk muna addu'a subhanahu wata'ala ya saka musu da ayyukan da suke yi. Waɗanda suke zuwa wannan karatu, ya Allah, sukan zo ne domin su ji karatu kuma su fahimta su je su yi aiki. Ya Allah, suna da matsaloli, Allah ka yaye musu matsalolinsu. Suna da damuwoyi, Allah ka yaye musu damuwoyinsu. Suna da bukatu, Allah ka biya musu bukatunsu. Allah ka shirye mu, ka shirye da 'ya'yanmu, ka shirye mu, ka shirye da matanmu. Allah ka ji kan iyayenmu. Allah ka sa aljanna ce makomarsu. Abinda suka yi mana na hidima a wannan duniya, Allah ka biya su. Wanda suke da lafiya suke da rai, Allah ka ƙara musu lafiya, ka ƙara musu tsawon kwana. Wanda kuma suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka haɗa mu da su a fadar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a gobe kiyama. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نسألك الخير كله آجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونسألك العلى من الجنة ونعوذ بك من النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله.
Ta kuma malam ya ake yi?
Daga cikin lokutan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana yin nafila, akwai nafila wato bayan ko kafin sallar la'asar. Amma bayan sallar la'asar babu laifi don mutum ya yi nafila, musamman kuma idan ya kusanci magariba. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cikin hadisi ingantacce, karanta yana nan a cikin Bulugul Maram. Manzo Allah yake cewa sallu qabla al-maghrib, sallu qabla al-maghrib, sallu qabla al-maghrib liman sha'a. To me ne ce ne? Oh, bayan la'asar aka hana, afwan. Cewa ne bayan la'asar za a yi ko? Afwan, ba haka nake nufi ba. Kafin la'asar babu laifi mutum yayi menene? Yayi nafila, amma bayan la'asar ba zai yi ba. Sai dai idan ya zo dab da magariba, ana dab a shiga sallar magrib, wannan babu laifi. Amma sallah bayan sallah nafila bayan sallar asar wannan bai tabbata ba, wallahu a'lam. Wa alaikum assalam. Kamar tahiyyatul masjid. To jazakumullahu khairan, wannan ma magana ce muhimmiya. Yana magana akan cewa lallai duk da an haramta ko an hana yin sallar nafila bayan la'asar, to akwai wata nafila kuma da ake kiranta tahiyyatul masjid, wanda ita abin da ke jawowa a yi ta shine mutum ya shiga masallaci da tsarki. In har ka shigo masallaci da tsarki, to ya halatta maka kai sallar nafila ko da kwa lokutan da ba a halatta yin nafila ba ne ba. To ita wannan nafila banda ita, ita za a iya yin ta, amma banda ita to sallah bayan sallar la'asar an hana, wallahu a'lam. Na bayan dawafi, sallar nafila bayan dawafi a za ka iya yi kai a sosai, ana so a yi sallar nafila bayan dawafi, amma fi son haka ma ai. Bayan ka gama kai nafila raka'a biyu, sannan kuma sai ka roki Allah subhanahu wata'ala bukatunka, wallahu a'lam.
Assalamu alaikum. Mai tambaya na gaba yana tambaya ne akan me hukuncin istimina'i.
To farko dai me ma'anar istimna'i? Al-istimna'u shine mutum ya mulmula gaban shi har sai maniyi ya fita, ko kuma mace ta dinga sana daga cikin ƙetare iyaka, kuma yana in mutum yana yi zai iya famuwa. Sannan abu na uku, idan mutum ya saba da istimna'i zai wahala ya daina. Zai kai matakin da za ka yi aure, matarka za ta biya ma buƙata yadda duk ya kamata, amma wallahi ba za ka samu nutsuwa ba sai ka shiga ban ɗaki ko ka ɓuya a wani guri ka yi.
Sannan ka samu nutsuwa. To abin masifa ne, saboda haka wanda ya san bai jima da farawa bai ji tsoron Allah ya daina, ya nemi yadda zai yi aure, shine abin da ya tabbata. Amma yin wannan abun yana daga cikin babbar masifa, Allah ya yaye mana.
Malam, mai wannan tambaya yana tambaya ne me hukuncin wanda yake shigowa gida kai tsaye babu sallama?
To Allah dai ya haramta, ya nuna mana lokutan da ya kamata mu dinga shiga gidaje, kuma ya bayyana mana hikimar da ke cikin a shiga gidaje a waɗannan lokuta ɗin. Allah ya hana mutum ya shiga gida dai, misali irin wahina tad'una siyabakum, lokacin da kuke cire tufafinku don ku huta ku sha iska, da kuma lokacin da kuka za ku kwanta bacci irin bayan sallar isha, da kuma sassafe lokacin da ba a farka ba. Lokuta ne wanda musulunci ya hana mutum ya dinga afkawa ko da gidan iyayensa. To sannan kuma in ka zo za ka shiga ɗin a lokutan ma da aka halatta, an fi so ka nemi izini. La tadkhulu buyutan hatta tasta'anisu wa tusallimu ala ahliha. Allah ya ce kar ku shiga gidaje har sai kun nemi izini kuma kun yi sallama wa ma'abota wannan gidajen. Idan an ce ku shiga, Allah ya ce ku shiga. Idan kuma an ce ku koma, Allah ya ce farji'u huwa azka lakum, ku koma shine abin da ya fi muku. An gane ko? To gaskiya gidajen mu sun dawo wasu irin gidaje yanzu wanda babu tsari na shari'a. Haka kurin malam sai ka ga gida kawai ya zama gidan kartin anguwa kawai. Wallahi tallahi malam, kawai wani gida ne shi wai an saba da matan gidan, wannan yaro ya shiga wannan ya fita, waɗannan samari su shiga wannan su fita, ba ruwansu. Kuma su matan suna zaune, wata babu riga a jikinta, wata ba, wallahi wata malam ko zani mai kyau babu a daura a jikinta, daga ita sai breziya da sauransu da siket a jikinta kawai. Mutane su ta sintiri a cikin gidan. Wannan ba shari'a ba ne, ba musulunci ba ne. Mahaifiyarka da ta haife ka, Allah ya ce idan zaka shiga gurinta ka nemi izini, ka nemi izininta, in ta baka dama ka shigo, in bata baka dama ba ka koma. Tare da cewa ya halatta kaga komai a jikinta domin muharramar ka ce, haka ne? To amma musulunci bai yadda ka fada mata kai tsaye ba sai idan ta baka dama. To amma yanzu gashi nan kuma wannan barnar ta jawo barna da yawa. Kaga yaro ƙarami yana neman matar yayan shi, ana zargin cewa suna fasikanci. Yanzu kwanakin baya wani kes aka kira ni a waya a kansa, har na yi rekodin tattaunawar saboda gudun kada ka san mu yanzu mun zama mu da kanmu, mun zama SS ɗin kanmu, mun zama jami'an tsaron kanmu mu ma. To in baka yi wasa ba sai wani ya ma sharri, ya je ya ce ka ce kaza alhalin ba kaza ka ce ba kaza ka ce. Saboda haka ne rekodin maganganun tun daga farko har ƙarshe. Yaya ne da ƙaninsa malam, shi yayan shi yake ɗaukar ɗawainiyar ƙanin da komai, shi yake masa komai. To amma ƙanin yana da ɗaki a cikin gidan yayan. To sai ya zama maganganu suna zuwa kan cewa ƙanin fa suna tare da matar yayan suna neman juna. To shi yayan yana ta ganin ma kamar so ake a haɗa shi da ƙaninsa, kawai ƙarya ne, ya ƙi yadda. Wata rana take shi Allah ba azzalumin bawa ba ne, in ka riƙe mutum tsakaninka da Allah kana zaune da hito, idan yana ha'intar ka ko yana zaluntar ka sai Allah ya tona masa asiri wata rana. To ana nan a wannan hali wata rana yayin ya fita, sai wani uzuri ya sa zai buƙaci matar ta aiko masa da wani abu kasuwa. Yayi ta kiran wayarta, yayi ta kiran wayarta, bata ɗaga ba. Da ya ga bata ɗaga ba sai ya ce kawai bari ya zo ya ɗauka. Ashe zuwan da zai yi, ashe ta bar wayar a ɗaki, ta shiga ɗakin ƙanin suna kwance da ƙanin. Wallahi tallahi mana, wannan true life story, ba wai maganan ƙanzan kurege ba, ni da ni ne na warware kes ɗin, ni ɗin nan da kake kallo na. An gane maganan da kyau ko? So wai ina gaya muku ne daga cikin illar da irin wannan rahin kan gado da yake faruwa a cikin gidajenmu, rashin lissafi da rashin hankali malam. Kawai wai da suna an yarda da juna, wai ƴan uwan juna ne mu. Ai Allah ya fi ka sanin kai dan uwar wannan ne ko dan uban wannan ne kai. Ko Allah bai fi mu sani ba. Amma ya sa doka ya ce ban yadda da wannan zirga-zirgar da wannan hayaniyar ba. Jama'a ba haka ba ne? To amma sai muka ki yadda, kawai mun yadda wai mu kannin juna ne, yayin juna ne, baffanu, ƴaƴan baffanu, ƴaƴan waye, duka muka bar rayuwar mu barangatsau babu lissafi. Sai shaidan ya zo ya shiga, sai ya dagwalgwala mana lissafi. Da haka ya zo ya same su ga ta nan. Ba ita babu abin nan siket a jikinta, ba pant a jikinta, ba brazier.
Lissafi haka kawai namiji ya dinga zirga-zirga akan mata, wallahi tallahi ba tsari ba ne. In za ku gyara gidajenku, ku gyara, ku ji tsoron Allah. Yanzu kuma an wayi gari wai duk mutumin da ke kiyayewa dangane da irin waɗannan abubuwan, to shi kuma shine abin tsana a cikin jama'a. Sai a ce ka cika zafi. To qul naru jahannama ashaddu harran law kanu ya'lamuna. Yes, sai a ce ka cika tsanani, ka cika zafi, ka cika kaza, kana da tsatsauran ra'ayi da wane ne. Amma fa haka na yi an sha fama, gaskiya ne baba, wallahi an sha fama sosai. Haka ne sosai, ba abin da ba faɗa ba. Ƙwarai da gaske. Eh, ka gani? To saboda haka wallahi bari in faɗa muku, waɗannan abubuwan dole sai an kula da su, sannan shari'ar mu za ta gyaru, gidajen mu zai gyaru. Amma wallahi in dai za a ci gaba da maganin waɗannan matsalolin garan gatsau, to ku ta sauraron ku abin da zai dinga biyowa baya na rashin tarbiyya a cikin gidaje. Allah ya yayi.
Malam, sai masu addu'o'i. Wannan yana cewa, malam, na sa biki ne a gabana, nake neman a sani a cikin addu'a, Ubangiji Allah bani sa'a. Sannan wannan ya ce ni da mahaifiyata ba mu da lafiya, Ubangiji Allah ya ba mu lafiya da sauran marasa lafiya baki ɗaya. Sannan akwai masu damoyi daban-daban da masu bukatu, Ubangiji Allah subhanahu wataala ya biya mana su. Assalamu alaikum.
To masha Allah, kafin mu yi addu'o'i gaba ɗaya akwai sanarwa guda biyu. Abu na farko dai akwai a ɗaya daga cikin ma'aikatan social media mu zai aurar da wasa yarsa haka, ana gayyatar bayan Allah, a marigayi Alhaji Garba Abubakar da kuma Malam Yahaya Adamu a sarkin ganye, wanda za a ɗaura auren ranar 11 ga watan 12 a 2020, a lokaci kuma ƙarfe 2:30 PM bayan sallan azahar kenan. Venue kuma a Bolari, layin Waziri, gidan marigayi Malam Atakura ko? So insha Allah ta'ala a nan za a ɗaura auren, da fatan jama'a za su halatta, Allah ya ba mu ikon zuwa. Abu na biyu, akwai Baba Ibrahim, wala an musu rasuwa ɗazu nake ya buga mun waya yake gaya mun cewa akwai wadda aka haife su tare, Hassan da Husaina, su biyu. To dama ta yi ta fama da rashin lafiya kwanakin baya, to dai Allah ya kawo ƙarshen wannan jinya, Allah ya mata rasuwa ɗazu. So za a yi jana'izar ta gobe ƙarfe 11 a Federal Medical Center. To ban sani ba da ita da Baba Ibrahim wanne ne babba wanne ne ƙarami, ban sani ba, amma dai ciki ɗaya suka fito, uwa ɗaya uba ɗaya, yan biyu ne ma aka haife su. To ita Allah ya mata rasuwa, muna addu'a Allah ya gafarta mata. So ƙarfe 11 za a yi mata jana'iza gobe na safe, da fatan jama'a za su halarta. Kuma an sha fama da wannan baiwar Allah na jinyarta, tun daga shi Professor Nafati da su Baba Jalalu da su Baba Jamalu da sauran dai dangi da family, da kuma shi Baba Ibrahim din da ya ta zirga-zirga da jelan jinyar wannan baiwar Allah. Muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi da ɗawainiyar da suka ɗauka. Ita kuma Allah ya mata rahama, Allah ya gafarta mata, Allah ya sa aljanna ce makomar mu da mu da ita baki ɗaya. Sauran jama'a da suke buƙatar addu'o'i, da wanda suka rubuto da wanda basu rubuto, muna addu'a Allah ya biya mana buƙatun mu na alkhairi, Allah ya yi mana dukkanin matsalolin mu. Ga babanmu yana zaune tare da mu, yana buƙatar addu'ar mu, da fatan Allah ya biya wa babanmu buƙatunsa na alkhairi, Allah kuma ya ƙara masa lafiya. Ba shi da cikakkiyar lafiya jama'a, sashi addu'a. Baba Allah ya ƙara ma lafiya, Allah ya sa a gama lafiya, Allah ya albarka. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا.